Wanan nan za a karɓi hadisin shi mana, domin shi ya taɓa samun matsala ne a lokaci kaza, ya ɗan samu wahami a ƙwaƙwalwan shi saboda ɗan shi ya rasu, sai ya samu damuwa, amma bayan wani ɗan lokaci sai Allah ya ba shi daidaito, zuciyar shi ta ɗan abin nan ta yi ƙarfi, sai ya dawo ya ci gaba da ba da hadisi. Wancan lokaci an same shi ne tsawon kaman wata 3. To shi ya yi bayani, sai mu gabatar da wannan misali. Amma ba wai ina faɗin cewa za a gabatar da bayanin wani ne kan Yahya bin Ma'in ba, dan huwa man huwa fi hazal fan, duk da ana sa shi cikin mutashaddidin a cikin fannin, amma za ka samu yana da waɗansu zawabit ne in an karanci me yake nufi da su. Dan wani lokaci ma ya ce la ba'asa bihi, siƙa ne a wurin da yawa daga cikin malamai. Shi a wurin shi kawai dai za a yi maneji, ba laifi. Shi in ya faɗi wannan kalmar kamar siƙa za ka nufin yana nufi, za ka ɗauka yana nufi kawai, saboda ƙarfin shi a wannan fannin baya ɗaga ƙafa shi. Shi ko majalisan karatu ya zo, sai su rufe littafi su ce gaskiya ba za mu iya karatu ba kana wurin.
Wanda shi cewa suka ya haye gaba ɗaya.
Saboda yana da tsanani kafin ya yadda da kai. Ai yanzu ko da 'yan sanda ne, ka shiga hannun ɗan sanda za a yi bincike. Kar mu ce 'yan sanda ba, mu ce 'yan Road Safety ko 'yan Castelia, aka tare ka a hanya, mota za a bincika, ina lasisin ka gashi, ina drive, ina wannan vehicle abin nan documents ɗinka dai ka ɗauko gasu, ce je ka. Wasu ko za su yi taftishi fiye da haka. To ina abin kashe wutanka, ina wannan triangle da yake nuna inda matsala za ka ajiye a titi ka tsayar da motoci, ina to yawa, ina jack ɗin wannan? Kaga suna su binciken ya yi tsani kafin su yadda motar ta cancanci ta tafiya kan hanya.
Wani sun ce ko sabuwa ne sai sun samu laifin da za a ce.
Yawwa, wato kowa da yanayin ƙarfin shi a bincike. Haka lokacin da ake tara hanya, wajen su ce buɗe boot ɗin, kana ɗan buɗe a ce wuce. Wani ko sai a ce ku fito daga motar, a leƙa ƙasa abin nan kujerunku kafin a bari ku wuce. Don haka ko a ɗabi'ar ɗan adam ma ƙarfin binciken kowa daban ne kafin ya amince wannan ya tabbata ko bai tabbata ba. To su Yahya bin Ma'in suna su binciken da tsanani, sai an yi maka na ƙashin hisabi dalla-dalla, kaza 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 kaza, ka haye wannan to saura wannan, ka haye, kamar za ka shiga soja ne, a gwada idanka, a dawo a gwada kuma ƙarfin dauriyanka da iya wahalar zufa da gudu yadda za ka sare da wuri, a zo kuma a gwada tsawonka, a zo komai sai an gwada naka lafiya lau, ka haye wannan amma baka haye wannan ba, sai a ce da wannan ka faɗi koma. Don haka kowa da nashi. To shi nashi binciken kenan, zai bi diddigi ya bi ƙwaƙwafi. Wasu kuma sun ɗan kwaikwayi irin wannan salo, amma za ka samu sun wuce iyaka a wasu wurare. Shi yasa irin su al-Imam Zahabi, shi kuma sai ya zauna ya bi diddigin wasu, ya ce wani an ce ba za a karɓi ilimin shi ba saboda kaza, to ga yadda gaskiya al'amarin yake, sai ya fita, sai da ƙarshe ce za a ɗauka. To wannan makaranta ce mai zaman kanta, babi ne mustaƙilli, kore shi yana da wahala, ka kore shi haka abu ne tabbatacce. To nan dai malam ya ce wannan wajibi ne a shar'ance. Wa dakhilun fil amr bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, kuma ya shiga amr bil ma'ruf da nahyi anil munkar. Ƙarƙashin wannan babin zaka kawo shi, hani da kyakkyawan aiki da hani kan mugun aiki. Ba yadda za a yi ka ce an hana, babu shi. Kada ku mance, duk wanda aka taba a babin zai fusata, ai sai infiali ya zo. To shi abin da zai mayar da martani da shi shine ya ɓata mutanen babin da babin kanshi. Dalili, babin ya cutar da shi. To al'amarin ba maslahan kai kaɗai ba ne, maslahan al'umma ne duka. Ana gabatar da maslahan al'umma ne akan maslahan ka kai kaɗai. Kai kaɗai ne wannan abu ya shafe ka, to ka gyara mana. Amma ya ka ce a'a, Kai amma ba amma daidai ba, ba amma adalci ba. Bal wal jihadu fi sabilillah, kai a sashi ma cikin babin jihadi fi sabilillah. A ƙasa mala yake cewa wa qala Shafi'i, Imam Shafi'i yake cewa laysa ba'da ada'il fara'id shay'un afdal min talab al-ilmi. Ila lahu wala al-jihadu fi sabilillah, qala wala al-jihadu fi sabilillah. Akhrajahu al-Baihaqi fi manaqib ash-Shafi'i. Wato Imam Shafi'i yake cewa bayan aje wajibai da farillan da Allah ya aza maka a rayuwarka, babu wani abu fiye da neman ilimi. Neman ilimi ne gaba. In ka aje tsayar da sallanka cikakkiya, azuminka, waɗannan tsayayyun wajibai na farilla, to babu kamar neman ilimi. Suka ce mishi to jihadi ma fi sabilillah, don jihadi ana nufin wanda yake jihadu talabi. Jihadu daf'i yana iya zama wajibi akan kowa, wanda an faɗo magari dole ka tashi ka kare kanka. Amma wanda aka nemi a tafi gari kaza a kai hari, ana zaɓa da wasu ƙa'idoji, wannan shine jihadu talabi. To kai aka sa ka cikin wannan, shi ya fi neman ilimi ko neman ilimi ya fi shi? Imam Shafi ya ce neman ilimi na gaba da shi, yana gaba da shi. Akhrajahu al-Baihaqi ne ya ruwaito cikin daraja da kima na al-Imam Shafi'i. Wa huwa min a'zam, mun koma sama, wa huwa min a'zami abwabil ilmi. Wannan jarh wa ta'dil yana daga cikin mafi girman babukan ilimi, lima fihi min hifz as-sunna wad-din min al-bid'i wad-dalalat wal afkar al-munharifa, saboda abin da yake cikin shi na tsara sunna da addini daga bid'a da bata da afkarul munharifa, wato waɗansu afkarai da suka sauka daga hanya ta asalin musulunci, tunane-tunane, ideologies da za a yi ta kawowa, wannan shi ga na shi gani, wannan gashi. Masu nazarin Islamic studies a jami'o'i su yi hankali da wannan da za a zo a kawo musu waɗannan duk kurakurai ne, duk Ikwan suka rubuta ma rubutun, duk abin inkari ne. In ka fahimci da salafiya a cikin aji za ka ga abin da malaman suke maka a wannan babin. In ka ɗauki wannan kwas ɗin shiririta ne, a kawo maka ga afkar na Abul A'la Maududi, ga na Hassan al-Banna, ga haka za a yi ta kawo maka su Ikhwanai, ana nuna maka kai ka ce su ne manzannin da aka turo ma musulunci ba. Alhalin duk afkaronsu munharifai ne ba. Sai can sai a dunkula maka sai a ce ga Wahabiyya, Wahabiyism, sunan ma zalunci. Wai ana gaya maka menene malaman sunna wanda suka samu tarbiyya da koyarwa na Muhammad Abdul Wahab. To kafin shi fa ina so Taimiyism, ya kamata shi ma sai a kawo ko su Ahmad bin Hanbal. Sai dai suka ɗanyi wasu dabaru, suka ce early Salafiya movement da kuma later Salafiya movement, wai sai aka rarraba muku su. Waɗancan su ne sai a ce to su da daɗewa su ba su yi musu suna ba, a kiran salafiyun da sauransu. Alhalin hakan ne, salafa ne suna faɗi manhajinsu da mazhabinsu salaf ne. Nan kuma daga baya-baya sai a ce su ne yan later Salafiya movement, sai a je maka Misra a ɗauko maka waɗansu wanda yake salafiyancinsu ma akwai ayan tambaya. Shak Muqbil al-Wadi'i ya littafi ya raddi, ya ce wa bu'duhu shi abin nan Rashid Rida wa bu'duhu an salafiya, da nisan shi game da salafiya, amma an ce su ne jagororin salafa. Yana yaban malamin shi Muhammad Abduhu, yana faɗin wasu kalmomi wanda yake wallahi sai sufaye ne za su yi wannan kalmomi. Duk abin da ya faɗa da matsayin shi da me yake cewa naqulu lahu haqqan wa in kana batila, shine mahallu shahid a cikin waƙar. Ko me ya faɗa mu za mu ce yayi gaskiya ko da kwaɓata ne. Salafi yana wannan? Eh, wannan yau sai ka halakar da mutane da yawa da irin wannan kalmomi. Ya za ka ce ya ƙolo lahu haqqan wa in kana batila? Ya zai yi?
Ahlus sunna ba sa wannan, ba mutum suke bi ba, manzo Allah suke bi sallallahu alaihi wasallam. To ala ayyi halin da irin wannan karkasuwa da za a duk ruɗa ka za a yi, su ne afkar munharifa din, duk waɗannan irin tunane-tunane. Kuma shi za a koya maka shi a matsayin an samar da malamin musulunci gobe mai shahada a hannu wanda zai yi magana da yawun musulmi. In an yi magana ya ce ku rabu da shi, wannan field ɗina ne. Haka suke cewa. Wanda suke da certificate a Islamic studies su faɗi abin da suka so a ce la saba ma sunna, su ce a'a, shi field ɗin shi ne, saboda jami'a ta ba shi shahada cewa zai iya magana a ciki. Wa qad kana salafu min ahrasin nasi ala raddi ala kulli munharifin wa mukhalifin. Magabata na ƙwarai, salafus salih, sun fi kowa kishi da tsare raddi akan duk wanda yake munharifi ko mukhalifi. Duk wanda yake munharifi, ya kauce ma fahimtar gaskiya ko ya saba ma fahimtar gaskiya, sun fi kowa raddi a kai. Wa kashfi kulli za'irin wa dal, da tona asirin duk wani batacce, duk wani wanda ya zame ya bi wata hanya ko ya zama batacce, su tona mishi asiri cewa wannan ba daidai ba ne. Mahama kanat manzilatuhu inda nasi taqarruban ila Allah, duk yadda matsayin shi ya kasance wurin mutane kuwa, amma ba dan su tuna su cutar da shi ko su bata shi ba, a'a, taqarruban ila Allah, su neman kusancin Allah suke, shi yasa suke yin haka, ba dan wai a bata wani ba, neman kusancin Allah suke yi. Khairan insha Allah. Qala Affan: kuntu inda Ibn Ulayya faqala rajulun fulanun laysa mimman yu'khazu anhu. Ina wurin Ibn Ulayya sai wani mutum ya ce wane, ya faɗi sunan shi, ya ce bai daga cikin wanda ake karɓan ilimi daga wurin shi. Faƙala lahu al-akhar, wani mutum na daban ya ce qad tabtar rajul, kayi giban shi, kayi giban shi, kayi da shi, ka ci naman shi. Faƙala rajulun, sai wani mutum shi ma a wurin ya ce laisar hazihi bi ghibatin innama hadha hukum. Wannan ai ba giba ba ne, an faɗi hukuncin shi ne. Eh, qala faqala Ibn Ulayya, sai shi malamin Ibn Ulayya yana sauraron duk wannan hiwar ɗin da ɗaliban suke ko mutanen, sai ya ce sadaqakar rajul. Eh, abinda wannan ya faɗa maka cewa ba giba ba ne, hukuncin shi ne aka faɗa, yayi daidai. Wannan babin ma mu ne dai muke ta magana kai, amma abu ne da duk wani mai gaskiya ma zai gan shi a bayyane, saboda su ba su yi shiru ba, suna faɗi. To amma kuma in ku kuka faɗi shine an rufe ƙofa, kun yi laifi, an daina wannan ilimin, ba ku yi daidai kullum a kanku. Amma su suna faɗi game da ku ɗin, suna hazzara mutane. Amma da yake al'amarin gaskiya guda ɗaya ne, su a tsorace suke faɗi, a tsorace. Shi yasa wannan mai huɗuban juma'an da na ce duk wani mai zuwa neman ilimi nan hazzara shi kake, sai ya musu ce shi baya yi. Haka suke yi. Sauran zantukan ma duka ya ce bai yi, ya mance ya yi ma a gaban jama'a kowa na ji. Na ce to duk a bar waɗancan da ka yi inkari, mai maganan wanda ka faɗa na ji ka ji kowa ma ya ji sama da mutum 10, a yi maganan su sun wuce a nemi shaida ko? Saboda gashi nan a gabana kai gaban kowa. To sai ya a tsorace suke yi, a ɓoye a ɓoye cikin lungun-lungu. Muku ba ma jin tsoro saboda hukunci ne, ba haushi ka ba mu ba. In yau ka tuba, mun fi kowa rawan jiki mu zo mu faɗa cewa wane ya dawo gida ya daina wancan abu. Don haka ba ƙinka muke ba kenan, hanyar ce muke ƙi. Don haka duk wanda ya hau kanta shi ma hukuncin hanyar ya hau kan shi. Hanyar muke ƙi. To sai ka bar hanyar ka dawo hanya ta Ahlus sunna, shikenan hanyar Ahlus sunna ta dawo hukuncin ka kai ma. Allah ya shiryar da mu ga abin da yake so ya yarda da shi.
Ya'ani allazi qala hadha hukum, yana nufin wannan da yace wannan hukunci ne na mutumin, ba wai giban mutumin ba, shine yayi daidai. Wannan magana akhrajahu al-Uqayli fi ad-Du'afa wa Ibn Hibban fi al-Majruhin, da an nakalto wannan.